Kaya na gyaran aure muna bayar da su kan sari. Abin da ya shafi kaya magani na sanyi haka, shi ma muna bayar da shi kan sari. So akwai abubuwa daban-daban waɗanda muna iya bayar da su kan sari, kuma waɗanda za su amfana kuma za su amfanar insha Allah.
Jama'a, barka da saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga tashar Amhar TV, Nuhu Abubakar Dambuwa. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan mu a shafukan yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Malam Akarami Babangida, har wala yau mun sake kasancewa da shi a cikin shirin.
Malam Nuhu, wannan da ka gani kamar kaba da kara ana ce mata kambasa. Wato kambasa abu ne wanda mata ko kuma wadda za ta yi aure ko kuma waɗanda sun san abin da ake amfani da shi, ana aza abin hayaƙi ƙasa, mace ta ɗauko tuwafinta ta aza, na turare ne. Turaren zai kama shiga cikin kaya kaɗan kaɗan, yana kama kaya kafin ki gama wanka ko kafin ki gama kimtsawa. So turaren ya shiga, ba sai ki ɗauko turare ke shafa ba, kuma abin zai kama har zuwa jikinki. So shine amfanin wannan abubuwan da ake gani.
A taƙaice, me wannan turaren yake nufi wanda ake yi shi?
Shi turare ai asalatan ka sani ga Malam Nuhu sunna ta, kuma kamshi da ajiwari gare ka, ai gwamma aji kamshi gare ka. So kuma kowa yana son aji yana kamshi, musamman mata aure wadda a kusa ga mijinta, ta zo ya ji kamshi, sama kamshi, gado kamshi, jiki kamshi, zuwa kamshi. Kaga abu ne dai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So turare baya cikin babi na almubazzaranci. Da za ka raba abin da kake da shi cikin aljihunka ka sai turare da rabi, ba ne zaton kayan almubazzaranci kamar faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To kusan kowace amarya aka yi mata wannan abin ko kuma a ɗaiɗaikun mata dai ne?
Malam Nuhu, abin ra'ayi ne ai. Ya danganta daga wanda ke sha. Ai akwai mai son turare, akwai wanda ko wanka dole sai ya sa turare, akwai wanda babu ruwa ne da turare, akwai wanda kuma mace ma dai ka san ita yana cikin burgewa ta kai mace yana da kyau tana cikin gidanta kamshi ko ina. So abu ne dai mai kyau ta ƙawata kanta kuma ta zama mai kamshi, kar ta bari a ji kazni ga jikinta, a ji wari ga jikinta, a ji ta shiga wata babu yawa. So abu ne wanda idan kina da ra'ayi, kina da shawa, ki gyara kanki, ki tsabtace kanki, ki zamo mai tsafta, kamar yadda tsafta ta zo cikin sunna ta manzon Allah. Tsafta tana daga cikin rukunin imani, annazabatu minal iman. So tsaftace yawa.
Malam Akarami, kusan abin da ya shafi sauran turarukan, ya jerin sunayensu da kuma?
Malam Nuhu, akwai turaruwa daban-daban. Akwai na madarafa, akwai na feshi, akwai na itace, akwai na kara, akwai wanda za ka sa cikin garwashi ka kona ka ji kamshi, akwai wanda za ka sa a shana ka kunna ka laƙa ga gina ka ji kamshi, akwai wanda za ka ɗauko kuma ka aza ka kunna ka ji kamshi, akwai kuma wanda za ka shafa ga jiki, akwai wata kwalakca mai turare cikin ta, ita ma shafawa ake yi. So Malam Nuhu, turaruwa suna nan daban-daban. Wani in na ce in faɗa ma suna ne an zo nesa. Abu ne wanda babu abin da bai da farko, abu ne da yana da yawa, turaruwan suna da yawa. So akwai turaruwa waɗanda kamar yadda kake gani ga idonka, akwai irin su irin turaruwa waɗanda suka shafi gehe na almas na miye, akwai turaruwa daban-daban. Duk wanda ke son ya ɗebe ma idonsa ƙeya, so ya zo ya fahimta, ya zo ya yi wurin Akarami ya ga abin da ake sayarwa. Akwai abin da ma sai ka zo za ka fahimta ko ka yi tambaya sai a baka amsa.
Idan mutum zai zo wajen Akarami, ina ne zai same shi?
Idan ka zo Old Airport, Mabera Mujaya of Road, nan tsohon hilin jirgi, ka tsallako titi ko ka tambaya wurin Akarami, ko babba ko yaro, insha Allahu babu shan wuya za a kawo ka wurin Akarami, saboda wurin ba ɓoye yake ba. Kuma idan ka zo directly ka tambaye wurin Akarami nan cikin Old Airport, da ka shigo ka tambaye wurin Akarami, ba wurin ba ɓoyayyen wuri ba ne.
To lambar wayar da za a same?
Lambar waya ta ita ce 09131312155, 09131312155. Akwai 08100022125, 08100022155. Waɗannan lambobi idan ka kira ni da su, ko yaushe ka kira za a ɗauka kuma za a yi na'am, za a yi maraba da kai, kana magana da Akarami directly. So akwai abubuwa daban-daban, ba abin da shafi turare ɗaya ba, abin da shafi matsala wanda typhoid ta dama ta matsiya ce, typhoid tana damun jikinka, ka zo akwai maganin da zaka sha kuma za a samu waraka da yadda Allah. Akwai maganinnuka, Malam Nuhu, daban-daban waɗanda suka shafi gyaran aure, waɗanda za a gyara aure sosai da sosai, kuma waɗanda idan ka gwada ko ka jarabta, insha Allahu za ka gane inda ka biya kuɗinka ko inda ka kashe kuɗinka, to ka kashe wuri mai kyawu. So kuma duk wanda ke son ya gwada, muna da abubuwa daban-daban na gyara aure.
Akwai abubuwa da suka shahi ma'aurata kawai. Akwai abubuwan da kuma suka shahi idan ma'aurata suna da matsaloli kamar irin waɗanda muke bayani da waɗanda an ka taɓa ji, to a tuntuɓi cibiyar Akarami Islamic Center. Insha Allah za a samu biyan buƙata. Abin da shafi na gyaran aure akwai su daban-daban. Akwai emergency, akwai abubuwa daban-daban kamar waɗanda za mu kawo emergency wata, kuma akwai abubuwa namu waɗanda muke yi don gyara aure, don gyara sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mai buƙata insha Allah.
Kuna saishe su ne kan sari ko kuma ɗaiɗaiku?
Alalu wanda ke so kan sari za a bashi kan sari, wanda ke so ɗaiɗaiku idan ya zo za a bashi ɗaiɗaiku, wanda ke son don amfani kuma idan ya zo za a bashi. So ta kowace fuska ka zo insha Allah za ka samu biyan buƙata da yadda Allah.
Malam Akarami, ko akwai wani gefe da ka keɓe domin ganawa da su kansu waɗanda suka zo?
Kamar yadda idon kake ganin ma Malam Nuhu akwai, don yanzu inda muke tare da kai wuri ne muke wanda ya kamata mu yi wannan da kai. So abubuwan akwai wanda ke da buƙata yana son a gana da shi, in ya zo zai shigo a gana da shi a ji korafinsa, sannan kuma a bashi amsa. Wanda ke son ya zo ya saya akwai inda zai tsaya ya saya ya wuce. So wannan haka yake Malam Nuhu.
Malam Akarami, idan mutum yana a sauran ƙasashen waje, ta ya ƙila zai iya samu magunguna?
Muna da agent agent wanda maganin mu zai kai gare su, kuma za ka samu biyan buƙata. Idan ka faɗi matsalar ka, ka yi bayani, za mu ba da saƙo kuma saƙo zai kai gare ka da yadda Allah cikin sauƙi ba tare da an sha wuya ba. Babu ɓata lokaci. Muradi dai in kana da buƙata ka tuntuɓi cibiyar Akarami Islamic Center. So za ka samu biyan buƙata da yadda Allah. Sana'ar mu ta kowa da kowa ce. Duk wanda ya zo muna yi da shi. Wanda duk ya kawo kukansa insha Allah in muna da za mu share, in ba mu da kuma mi za mu ba shi shawara ya je gaba.
To Malam Akarami, sauran magungunan da suka shafi sauran rashin lafiyoyi, ko cibiyar ka tana ƙoƙari wajen ganin an samu waɗannan magungunan?
Malam Nuhu, muna koyo shi, muna kan researching, muna kan neman ilimi ga wannan tafiya tamu domin a samu ci gaba. Kuma abin da muka gano ba mu gane ba za mu je mu nema ilimi a kansa. Muna kan hanya kuma muna kan nema, mu koyo shi muna kan neman ilimi. Saboda mi? Saboda mu samu ci gaba, mu wayar da al'ummar mu, matsaloli su takaita, wanda ke da wata matsala, wanda ke matsaloli daban-daban wanda muke bayani, idan kana da su ka zo ka yi bayani. Idan ka zo wurin Cibi Academy Islamic Center ba mu da matsalar ka, za mu yi ma bayani. Ba za mu ce muna da bamu da ba, ba za mu yadda mu gaya ma muna da abin da bamu da ba. Malam Nuhu, ka zo kana da matsalar anta, ciki na kumburi, ba mu san abin da a cikin ciki ba. Malam Nuhu, sai mu ce ma ka je asibiti ka ga likita, a yo hoto, hoton shi zai tabbatar da matsalar ka. To ya an ce anta ce, to insha Allah kuma akwai maganin da muke iya daura ka akai, insha Allah za a samu biyan buƙata da yadda Allah. Amma ba za mu ɗauki magani mu baka matsalar da ba mu san da ita ko ba mu ganin ta. So za mu baka magani kan abin da mun ka fahimta ko kan abin da mun ka ji shine damuwarka, kuma insha Allah za a samu waraka.
Malam Akarami, ko akwai wata takarda ko kuma lasisi da cibiyar Akarami Islamic Medicine take da shi wanda ya ba ta damar da suke gudanar da kasuwancinsu?
Malam Nuhu, akwai takardu kuma akwai lasisi. Kamar yadda nake gaya ma, na je wurare da dama wurin neman wannan ilimi. Sannan wannan kamar yadda nake ma bayani gado ne. So an gadi abin, ba wai an yi ma abin hawan zamarƙen shaho ba. Ina son ka fahimci wannan abin akwai shi cikin kai, kuma akwai shi aikace, kuma akwai shi ilmance. Mun zamanantar da abin, ba mun zo mun hau abin ba ne. Ko da muka tashi mun sami iyayenmu da kakanninmu akan wannan sana'a. So wannan sana'a mun gade ta ne, ba mun zo kawai mun hauta ba ne, ba mun zo neman kuɗi ba ne. Mun zo kan abin da muka iya. So idan ka tambaye wa'aye Audu Magani jihar Sokoto, ba ɓace yake ba. So Audu Magani shi ya haifi ubana kafin mi ni na san shi ne shi ya haifi ubana, shi ne kakana. So wannan sana'ar da kake gani mun gade ta. Akwai babana wanda kafin in gade ta gare shi, shi kuma marigayi baba dan malam, shi kuma Allah ya mai cikawa ya tafi ya tai. Ka fahimta? So wannan sana'a ba wai mun hau ba ne kawai mu haɗa kaza da kaza, a'a, a dokance a kuma fayyace, mai son ya fahimce mu yana da dama ya zo ya fahimce mu, ba shi amsa. So magani insha Allah ba mu kare abin da ba mu da. Kamar yadda Allah ya ce kowane irin cuta ai ya saukar da maganinta. So da in ka gane ta ka je ka nemi magani. Kuma neman magani ga musulmi farilla ne, ko ba ga musulmi magani ma ka je ka neme shi farilla ne. Ba za ka bar ciwo yana cin ka ba ka je ka nemi magani ba. Ka je ka san matsalar ka, ka nemi maganin matsalar ka. Abu ne mai kyau. Sauki guda, ka je ka san meye ne matsalar ka, ka nemi maganin matsalar ka, ka warka, ka samu waraka. Shine kawai sauƙi. Allah ya riga ya kawo sauƙi. Don mi? Don an jidda magani kafin cuta.
Kaga akwai sauƙi kenan. Abin da ya rage ka je ka nema. Ba kai ba magani zai zo ya cin ma ba ya ce shani. Kai za ka taso ka nemi magani ka sha. Ai sauƙi ya tun kafin mu zo duniya sauƙi ya zo. Kowane irin mutum yana son ƙamshi, ƙamshi na daɗi, ba ƙamshin da ya shafi mai cutarsuwa ba. Kuma shi ƙamshi sunna ce ta manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ƙamshi. Wannan turare da kake gani turare ne na garwashi wanda za a saka a cikin garwashi ya yi ƙamshi, ya baka wani ƙamshi mai daɗi. Sannan turare ne mai kai saƙo ta inda baka zato. Turare ne wanda ke sa shi ko macen da ke aiki da shi zai hita daban, za ta hita daban da sauran matan da ba su aiki da shi. Kamar yadda nake ma bayani, muna da turare na ƙamshi na kaya wanda za a turara ma kaya kuma a turara ma ɗaki. Sannan muna da turare wannan wanda ake ce ma gab-gab, shine turare wanda na tsugunni na mata. Sannan muna da turare wanda ake ce ma turare wanda an ɗauke da turaren nan da ƙamshin nan da ake ce ma Hajarul Aswad, wanda mata suna tsugunni da shi kuma yana da kyau wajen gyaran aure. Sannan muna da turaruwa da ya ga sunan kamar yadda kake gani, da nan babi na madara, abin da shafi madara, abin da shafi feshi, abin da shafi gwango, gwargwado muna da turaruwa daban-daban. So shi ne Malam Nuhu. Malam Nuhu, muna da sabuloluka irin na habal waɗanda an ga san medicated ne, masu gyara fata, ba za su sa kiki fari ba, ba za su sa kai baki ba, suna kashe rashes irin ƙananan ƙuraje da ke jikin mutum. Sannan muna da toka wannan ta tsalki wadda a toka ta mata, wadda mata tana da kyau gare su saboda gyaran aure. So muna da wannan toka, ita ma tana da mahimmanci ga duk wadda a ɗiya mace saboda tana da kyau sosai da sosai malam. Wayannan magunuka da kake gani, akwai zuma wadda muke amfani, wanda mata ke amfani da ita kuma suna shanta, tana ƙara musu hips, sannan tana ƙara musu gaba, kuma tana gyara jikin mace. So banda haka dai akwai abubuwa daban-daban waɗanda suna taimaka a zamantakewa ta raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yau da gobe. Sannan akwai magani irin kamar wanda za a gani gashi can na tari ko kuma na mura ko kuma na ƙaiƙayin maƙogwaro ko kuma na mi. So akwai abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi lafiya ta jiki ta ɗan adam, kuma akwai waɗanda suka shafi na zamantakewa ta yau da kullum kamar yadda aka sani ta sunna. So akwai abin da ya shafi basir kamar wanda aka gani wancan, akwai abin da ya shafi basir. Sannan akwai abin da ya shafi sanyi kamar wancan hotunan da ke gani sun shafi maganin sanyi, maybe tana da sanyi wanda ke sa tsara ciwo ko kuma bai zahi ko kuma damuwa cikin bai ko cikin ƙasa ko ba a jin daɗi. So idan mun baka irin waɗannan magungunan da kake gani, yadda Allah za a samu waraka, ko kuma abin da ya shafi jiki gaba ɗai wanda a ya zamo babin sanyi ne, yadda Allah akwai. Kuma akwai kamar yadda kake gani, akwai zuma irin wadda nake ma bayani, waccan da kake gani ita ma zuma ce wadda tana da amfani, zuma ce yaƙinan bata da haɗi, wanda ke da buƙatar zuma wadda bata da haɗi, insha Allah in ya zo wurin Akarami zai same ta ba tare da ɓata lokaci ba, kuma zumar ba tare da wasu tsadaddun kuɗi ba. Muna da zuma bakin abin da ɗauki 500 har zuwa 30,000 har 50,000. Idan kana son jalkar zuma ko galan ɗin zuma akwai shi. Alalu duk mai nema na, ina nan Mabera Muja Old Airport, hilin jirgi, a fara tsohon hilin jirgi. Idan ka shigo nan Mabera Muja Old Airport ka tambaye don Allah wurin Akarami, so insha Allah ko babba ko yaro in kawa tambaya directly za a yo ma describing da wurin Akarami, kuma za ka iso insha Allah ba tare da ɓata lokaci. Malam Nuhu, ba muna ba da su ɗaiɗaiku ko kuma muna ba da su kan sari, ya danganta daga yadda mai saye zai zo. Akwai abubuwan da za ka zo kan sari za a baka su, kuma akwai abubuwan da ɗaiɗaiku muke sayar da su kamar yadda nake ma bayani har kullum, sai dai a zo nan wurin mu a saya. Idan kana da buƙatar wasu ababe akan sari kuma za a baka akan sari don ka je ka sayar, ba matsala ba ce. Abin da ya shafi turare muna bayar da shi kan sari. Abin da ya shafi kaya na gyaran aure muna bayar da su kan sari. Abin da ya shafi kaya magani na sanyi haka shi ma muna bayar da shi kan sari.
So akwai abubuwa daban-daban waɗanda muna iya bayar da su kan sari, kuma waɗanda za su umfana kuma za su umfanar insha Allah. Ala kullu halin, wannan tambaya akwai shi kuma alhamdulillahi. Kuma kamar da nake ma bayani, wannan sana'a fiye da shekara 250 gidanmu ana yin ta. Na taso na cin mata, mahaifina ya taso ya cin mata, mahaifina ya taso ya cin mata. So lalura ce wadda an taso an cin mata. Jika nake ga Audu Magani, wanda ake ce ma Audu Magani, wanda an fi sani da Audu Magani hilin jirgi. So wannan ba ɓoyayyen abu bane. Mai son wani ƙarin bayani abin da ya shafi jiki ko kuma abin da ya shafi, kaga misali abin da ya shafi ma gefen na yin hijama, kaga ala kullu halin muna magana abin da ya shafi hijama, ita kanta muna yin ta, muna yin hijama ta zamani kuma muna yin hijama wadda ta shafi ta al'adance, ta ƙaho wadda an ka sani. So duk wadda mutum ke da buƙata, insha Allah za a yi mai ita ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan mun taso a ciki kuma mun gada, kuma insha Allah ba an wa abu hawan heda ba ko kuma takin keke, a'a, abu ne wanda an ka sani kuma an ka iya gwargwado, kuma gwargwado abin da ka zo bamu da shi, ka san har yau kullum ina faɗa ma, zan gaya ma bamu da wannan abu, ko kuma za mu baka shawara ka je waje kaza, shi ke da irin wannan matsala wadda ta shafi mutum ko kuma ta mafalke mafalke da dama daban-daban. Gwargwado akwai taimakon da ake basuwa, kuma insha Allah za a samu waraka ba tare da ɓata lokaci ba. Wani bayani sai ka zo za ka yi shi, idan akwai za a ce ma akwai, idan babu kuma za a baka shawara. Shine wannan tamu fahimta. Kowa ya zo ya kawo matsalar sa, in akwai za a gaya masa, in babu kuma za a yi mai bayani. So babu wani ɓata lokaci insha Allah. Kowa na iya mu'amala da kayan mu, ka ba su ɓoye insha Allah. Malam Nuhu, lambobin wayata su ne kamar 09131312155, 09131312155, 08100022125, 08100022125. Waɗannan lambobi su ne ake samun santa ta Akarami Islamic Medicine. Kowa kira zai samu Akarami insha Allahu, kuma zai samu biyan buƙata ta ba da ɓata lokaci ba da yadda Allah. Malam Nuhu, hanyoyin da za a samu magani na suna da yawa sosai da sosai, kuma cikin sauƙi. Duk inda kake, idan kana da buƙatar maganin Akarami, insha Allah ya kai gare ka, in ka yi bayani za mu haɗa ka da agent ɗinmu, ko kuma za mu haɗa ka da mafi sauƙi abinda muka ga yana zama kusa gare ka, maganin mu zai kai gare ka ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu, in Allah ya so ya yarda.
Shirin duniyar kasuwanci kenan daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan mu kamar da yadda aka saba a duk lokacin da kuke so a shafukan yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Amhar TV na godiya.
Kaya na gyaran aure.